عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. كلني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فير ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك. محمد مأمون السماء رسولنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya jama'a, 'yan uwa waɗanda muke tare da wannan gidan rediyo da talabijin mai suna Bakandamiya, wanda yake gabatar da wannan shiri mai suna Mimbarin Musulunci, wanda alhamdulillahi an tuna dai, ko da yake dai an ɗan rashin ɗi kwana biyu, amma dai an tuna ana cikin magana ne akan tarbiyya ta addinin Musulunci. Wanda shi addinin Musulunci addini ne mai tsari, addini ne mai kulawa da wanda ya shiga cikinsa, ba zai ƙyale shi ya zauna haka nan ba, kullum yana biye da shi ko ina yake. Sauran addinai za ka ga suna tare da mutum ne sai wajen ibada. Mu kuwa alhamdulillahi addinin Musulunci yana tare da kai a gidanka, a iyalinka, a ko ina kake. Kai har makewayi in ka shiga, addinin Musulunci yana tare da kai, yana gwada maka yadda za ka yi. In mu'amala auratayya ce da iyali, addinin Musulunci yana tare da kai, yana koya ma yadda za ka yi. A kasuwa, a ofis, a dukkan rayuwa kaf ɗin musulmi shi akwai yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarce shi, akwai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ga yadda zai yi ta. Musamman mun tuna a watanni 2 da suka wuce muna cikin watan Ramadan, kamin zuwan shi an yi bayanai, cikinsa an yi bayanai, fitarsa an yi bayanai. Alhamdulillahi, da yake dai rukunan nan guda huɗu, biyar na addinin Musulunci, wato tauhidi, sallah, azumi, zakka, haji. A shi dai tauhidi kullum ba a rabuwa da shi, ana tare da shi tarfata ainihin, ba a rabuwa da tauhidi. Sallah kuma kullum ana yin ta sau biyar, azumi ana yin shi a shekara, zakka ma wanda Allah ba iko yana yi a shekara, shi kuma aikin haji wannan lokacin sa ne. Wannan kwanuka a guda 10 wanda muka gabata, a cikinsu ne ake aiwatar da aikin hajjin. A tun 1 ga watan Shawwal watan harama da hajji ya kama, amma a shiga cikin aikin hajjin to sai watan Zulhajji ya kama. Wannan wata kwanuka na Zulhajji ba muna magana ba ne akan aikin hajji, saboda aikin hajji ya shafi alhazai, mu kuma muna tare da 'yan uwa da ke nan gida wanda ya kamata su ma yadda alhazai suke cin riba wannan kwanuka, sun tafi Makka su je su yi ɗawafi, su yi sa'ayi, su yi umra, su je su yi abubuwa wanda ya kamata su yi, wanda Allah ya ba iko su ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma nan mu ma ya kamata mu kula da cin ribar waɗannan lokuta namu, musamman waɗannan kwana 10 inda Allah Subhanahu wata'ala saboda muhimmancin su a sai da ya rantsuwa a kansu. A cikin Suratul Fajri Allah Subhanahu wata'ala yana cewa: "Wal fajri wa layalin ashar." Allah ya ce ya yi rantsuwa da alfijir, kuma yana rantsuwa da waɗannan kwanuka guda 10 waɗanda suke masu alkhairi, masu albarka, waɗanda su ne kwana 10 na Zulhajji, wanda a cikinsu ne ake yin azumi in Allah ya ba mutum dama, kuma a cikinsu ne ake samun yawmu tarwiya, kuma a cikinsu ne ake samun yawmu Arafa, a cikinsu ne ake samun idi, duk cikin wannan kwanuka guda 10. Na farko dai, saboda kasancewa addini addini ne wanda kamar da muka yi bayani baya cewa bai son ƙyale wanda yake cikinsa a haka nan. Shi yasa za ka ga da an gama wannan alheri to sai wani alheri ya shigo. Ana gama watan Ramadan, aka yi kwana 6 na Zulhajji, na Shawwal, aka yi azumi, su ma cikinsu aka samu alheri. To kuma yanzu gashi muna cikin kwanuka guda 10 na Zulhajji, wanda su kansu akwai alheri mai yawa a cikinsu. Saboda haka wannan kwanuka guda 10 su Suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda muhimmancin su ya maganganu masu yawa akan su, har yake cewa ma min ayyami, wani hadisi da Abdullahi dan Abbas ya rawaito yana cewa ma min ayyamin al'amal salih fiha habbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, ya'ni ayyam al-ashr. Qalu ya rasulullahi walal jihad fi sabilillahi? Qala walal jihad fi sabilillahi illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min zalika bi shay'in. Rawahu al-Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wasu kwanuka wanda Allah subhanahu wata'ala yake fifita aiki cikin su, aiki na alkhairi yake mafi soyuwa wurin Allah cikin su, kamar wannan kwanukan guda 10. Wannan kwana guda 10 na Zulhajji, to ba wani kwanuka da in kai aikin alkhairi Allah ya so a cikin su kamar wannan kwanuka guda 10. Sai sahabbai suka ga girman magana, suka ga girman wannan magana, sai suka tambayi manzon Allah. Tunda manzon Allah ya taɓa gaya masu cewa in ka tafi wurin jihadi fi sabilillah kwanukan da kai to akwai alkhairi mai yawa a ciki, tunda ka bar gidanka, ka bar iyalinka, ka tafi da kanka, ka tafi da dukiyarka, za ka tafi kana ɗaukaka addinin musulunci, kana yaƙin kafirai. Amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu kwanuka wanda Allah ya san a motsa a aikin alkhairi a ciki kamar wannan kwanan 10 na Zulhajji. Suka ce ya Rasulullahi walal jihadi fi sabilillahi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walal jihadi fi sabilillahi, ko kwanukan da mutum ya tafi jihadi fi sabilillahi ba su kai shi ba? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kwanukan da mutum ya tafi jihadi fi sabilillahi, wannan kwana 10 na 10 na Zulhajji ɗin nan sun fi shi, Allah ya fi son a yi aiki na alheri a cikinsu. Sai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya istisna'i, ya ce illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min zalika bi shay'in. Yace sai dai mutumin da ya fita da kansa da dukiyarsa da abun hawansa bai dawo da komai ba, ya tafi wurin jihadi din, shi dai ya shahada aka kashe shi, dukiyarsa ta zama ganima ga kafirai, kuma abun hawansa shi ma ya halaka, ya dawo bai dawo ba abin da aka dawo da shi, shi kadai zai yi daidai da kwana 10 ɗin da wanda ake aikin alheri a cikinsu. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi ya kwaɗaita da mu, ya gwada mana cewa wannan kwanuka suna da muhimmanci ƙwarai da gaske, suna da alheri mai yawa a cikinsu. Saboda haka ashe ya kamata duk musulmi mai son alheri ya ƙoƙari ya riƙa yawaita alheri a ciki. Kuma wani hadisin da yake faɗa yana cewa shi wannan kwanan guda 10 dukkan wani azumi da za ka yi cikinsa to yana daidai da azumin watan Ramadan. In kai azumi ɗaya ciki to yana daidai da azumin watan Ramadan. In kai tsayu a cikin dare ɗaya cikinsu to yana daidai da tsayuwa Lailatul Qadr. Kaga ita Lailatul Qadrin wancan lokacin ce aka yi a kardaje ta cikin kwanuka guda 10 na ƙarshe. Amma kun fadala ta Allah da daraja da irin kulawa da Allah yake da wannan al'umma, to sai ya ba mu wasu ranaku, waɗansu kwanuka bayan watan Ramadan ɗin ya wuce. Sai aka ce to ga wasu kwanuka guda 10, duk azumi ɗaya in kai kayi daidai da azumin watan Ramadan, duk tsayuwa ɗaya in kai cikin daren kayi tsayuwa da kamar kayi tsayuwa cikin watan a cikin Lailatul Qadr. Kaga wannan ba sai ka kardada ba, falala ce ta Allah ya tattala ya aje maka, iyaka so ake ka tashi tsaye ka yi ibada ciki. Saboda haka ai ƙoƙari a riƙa azumi in Allah ya ba mutum iko, ya ƙoƙari ya azumi cikin wannan kwanuka, ya ɗan yawaita azumma. In ya samu dama na iya su duka baki ɗaya, in bai samu dama kuma ya riƙa rarratsawa. Amma dai akwai azumi wanda ake na ranar Arfa wanda shi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, ya kamata a kula da shi saboda ya zo cikin hadisi ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a shi azumin ranar Arfa yana karkare zunubi shekara biyu, shekara ta wadda ake ciki da shekara mai zuwa. In kai azumin ranar Arfa to za ka samu karkarewar zunubin shekara biyu, shekara mai zuwa, shekarar da kake ciki Allah ya gafarta ma, shekarar da kuma za ta zo to gafarar na nan na jiran ka, ko da kai laifin ma to da kai Allah ya gafarta maka, ko in ce zai gafarta maka. Kaga akwai alkhairi mai yawa a ciki. Shi yasa shugaban mu Aisha radiyallahu anha aka ce azumin ranar Arfa, duk malamai in sun tashi rubuta su ce an so a azumin ranar Arfa amma da gairar haji, ga wanda bai je aikin haji ba. Wanda bai je aikin haji ba shi ake buƙata ya azumin ranar Arfa, saboda shi alhaji ranar Arfa rana ce Da yake tsayuwa ya yi aiki wanda ba irin ranar da ake samun hidima mai ƙarfi a ciki kamar ranar Arfa. Ranar Alhaji tsaye yake, ranar Alhaji yake ɗawainiya mai yawa. A je ranar Arfa a haɗa sallan azahar da la'asar, bayan an tsaye ana ta addu'o'i, kuma ana magariba na yi sai a tashi a tafi Muzdalifa. A can za a je a haɗa isha'i, magariba da isha'i. To wannan ranar Alhaji duk tafiyar da ya aikin haji ba ranar da yake cikin aiki mai wahala kamar ranar Arfa. To sai aka ɗauke mai azumi, aka ce shi ba sai ya yi azumin ranar Arfa ba. To sai shugaban Aisha radiyallahu anha take cewa to ita ko saboda cin wannan ribai ba ta taɓa ganin hadisi ba, ba ta taɓa ganin wani aiki ba wanda aka ce in ka yi shi Allah zai gafarta ma zunubin shekara 2 sai azumin ranar Arfa. Ita an ce ko ranar Arfa ɗin, ita shugaban Aisha radiyallahu anha, ko da ta je hilin Arfa ɗin tana aikin hajjin, to takan yi azumin ƙwarai da gaske. Dan an yi kai da kawo a ranar Arfa, aka yi gardama, aka ce shin manzon Allah sallallahu azumi yake? Saboda ya kwaɗaitar a yi azumi a ranar Arfa, ya ba da shawarwari ƙwarai na cewa azumin ranar Arfa, ya nuna azumin Arfa yana da muhimmanci ƙwarai. To mutane da yawa suka ce ai yana azumi yau. Suka ce yadda ya kwaɗaitar a yi azumi, to lalle ne shi ma za a samu yana azumi yau. Wasu suka ce a'a, manzo Allah bai azumi yau, tunda saboda manzo ne mai rahama, manzo ne mai tausayi, bai kamata a ce azumi yau ba. To shine sai wata mata ta ce to bari mu raba muku gardama. Sai ta samu nono ko mu ce madara, sai ta aika wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka aika masa, to sai aka ga ya ɗauka ya sha. To sai aka tabbatar da ba azumi yake ba. To shi yasa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da abu yana da farala mai yawa, to in ya tabbatar da cewa wannan abu akwai wahalarwa a ciki, to sai ya aje shi saboda tausayawa. Shugaban Aisha radiyallahu anha tana cewa makhti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina amrayni illa ikhtara aysarahuma ma yakun isman. Manzo Allah sallallahu alaihi ba taɓa zaɓi ba, ai mai zaɓi kan abu biyu, to sai ya zaɓi wanda yake mafi sauƙi in dai ba laifi ba ne. In ku laifi ne sai ya zama shi ne mafi kaucewa mutane daga gare shi. Saboda haka shi bil mu'minina ne ra'ufur rahim, yana tausaya ma al'umma shi, yana jin kansu. Saboda haka shi yasa ko da ya kwaɗaitar ce azumin ranar Arfa, to shi da ya je hiran Arfa bai azumin ba, saboda gudun kar inda shi manzon Allah aka rawaito hadisi aka ce yayi azumin ranar Arfa, to da aka ga mutane wani ko mutuwa za sai ya azumin saboda annabi yayi. Saboda haka amma shi sai bai yi ba. Saboda haka yanzu an ba ƙofa buɗe, wanda ya ga zai iya, wahalar da ke ciki ba za ta wahalar da shi ba, falillahu da shukuru, gashi nan sai yayi. Wanda kuma ya ga cewa saboda kacane da ke akwai ranar Arfa bai kamata ya azumi ba, to bai yi azumi ba. Kamar ita shugaban Aisha radiyallahu anha, tunda ta ga tana iyawa ta yi, to fa da alhamdu shukuru, kaga lafiya lau sai ta ci gaba. Saboda haka shi yasa muke fatan cewa in dai mutum yana da hankali, yana da iko, in ranar Arfa ta ya azumi saboda ya samu gafara da Allah subhanahu wata'ala ya tattala a cikin ranar Arfa. Kuma sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisinsa yana cewa man sama arfata fataha Allahu lahu salasina baba min alkhairi wa aghlaqa lahu salasina baba min ash-sharr. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa wanda ya yi azumin ranar Arfa, Allah zai buɗe mai ƙofa 30 ta alkhairi a wannan shekara, kuma ya rufe mashi ƙofa 30 ta sharri a wannan shekara. Saboda haka azumin ranar Arfa shi kaga dafa'i ne, jalabi ne. Na farko dai in kai azumin Allah zai buɗe ma ƙofofin alheri. Wani za ka ga ƙofa ɗaya ma aka buɗe mai ta samun alheri ta ishe shi, a ita zai ta rayuwa har rayuwar shi ta ƙare. Wani ƙofa ɗaya ta sharri aka buɗe mai, to za ta rikita mai rayuwa baki ɗaya, ya gaji bai jin daɗin rayuwar shi har rayuwar shi ta ƙare. Saboda haka ashe yin azumin ranar Arfa alheri ne, yin azumin ranar Arfa kariya ne. Saboda haka ashe ana samun buɗi na ƙofofin alheri a ranar Arfa. In kai azumin ranar Arfa za ka samu ƙofa 30 da aka buɗe mata alheri, ka samu kuma ƙofa 30 da aka kulle mata sharri, in ji hadisi da ya zo daga bakin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata mu kula da ƙoƙari da falala a cikin wannan kwanuka guda 10, mai ƙoƙari ƙwarai mai azumin ranar Arfa, mai ƙoƙari ƙwarai Mu kula da tsayuwa cikin darare na wannan kwanuka guda 10 da addu'o'i, musamman a ƙasanmu da garuruwanmu da al'ummanmu da yanayin da muke ciki. Da fatan Allah ta mana ɗauki, albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih azim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Assalamu alaikum.
مامون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي، يؤرقني ذكرى سراه بمكة، وقد كدت أسري أو سريت كذلك، سريت بروحي أقتفي جسم أحمد، فتم لقاء بين ذين هنالك، هناك تلاشى الروح بالجسم.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryen.